Ba ya yi tambaya ce, to wayannan mutane me ya fito da su haka duk da baƙaƙen kaya? Sai mu ce maka muna ɗabbaka wata sunna ce wanda ainihin wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka musu na cin mutunci a daidai wannan rana ta 10 ga watan Muharram, wanda yake kenan a Yazidu dan Muawiya dan gidan Hindu, wanda a daidai wannan rana suka yi gayyan tsiya, suka cimma Imam Husaini, suka ainihin wato yaƙe shi, suka ma yi abin da suka yi masa, har ya kasance Shimru ibn Jaishan wanda ya jira akan ainihin wato ƙirjin Imam Husaini ya cire masa kai, wanda aka tsira kawukan a masu, aka kuma sa ainihin wato iyalan gidan manzon Allah mata aka ɗaɗɗaure su sarƙoƙi, ana ta yawo da su gari gari, ana ce ha'ula'u sharrul bari'a, wa'annan mutane su ne mafi sharrin halitta. Aka dinga yawo da su ana zagawa garuruka, ana ainihin bukukuwa da cewa ana tafiya da mafi sharrin halitta. Wai iyalan gidan manzon Allah ne sharrin halitta, amma Yazid dan Muawiya da uwatar Hindu su ne mutanen ƙwarai. To abin da ake so a gaishe da al'ummar nan shine wannan abin ba wai ya hau kan yan Shi'a ba ne, ya hau kan duk mutumin da ke son iyalan gidan manzon Allah. Duk wanda yake son iyalan gidan manzon Allah, duk abin da ya shafi manzon Allah to ya shafe shi. Duk maƙiyin gidan manzon Allah, abin da ya shafi manzon Allah bai shafe shi ba. Kuma ba wani mutum kowaye shi wanda ya kai darajin yawon Imam Hussein a cikin manzon, a cikin in ka cire manzon Allah, ka cire Imam Ali, ka cire a'immatu Ahlul Bait, ba wanda ya kai yawon Imam Hussein. Saboda haka wayannan su ne gidan manzon wanda manzon tsira ya yi ainihin wato ishara ya nuna tun manzon Allah yana raye, wanda mala'ika Jibril ya kawo masa kasan da za a kashe Imam Husaini, har ma ya ce Karbal, Karbal, wato bakin ciki, bal da bala'i. Saboda haka manzon Allah ya saba wannan ƙasa suna, kuma ya ɗauki wannan ƙasa ya ba matarsa, ɗaya daga cikin matarsa Ummu Salma, ya ta ajiye har lokacin da ƙasan ya kasance ya zama ja. An ce a ran da aka yi ainihin wato Muharram, ranar 10 ga Muharram, ba wata shimfiɗa ko dutse ko wata ƙarƙashin ƙasa in ka ɗaga face sai ka ga jini, kuma ya jini saboda kararan jinin Imam Husaini. To amma abin mamaki sai zama malamai aka canza saboda sunnan Yazid dan Muawiya, saboda ainihin wato mulkin sarakuna na wannan lokaci, sai aka canza aka ce ranar 10 ga Muharram rana ce na a cika ciki. To duk wanda ya cika ciki, na'am, ban ce in baka sani ba, in baka sani ba kila kana da uzuri, amma matukan ka san abin da aka yi ka cika ciki to za ka shiga wuta. Domin kai makiyin annabi ne, makiyin iyalan gidan annabi ne, kuma ba ran da za ka ce kana son annabi ba ka son iyalan gidansa, ba zai yi ba ne. Manzo Allah yake ce Husaini minni wa ana minhu, Husaini daga gare ni, daga Husaini nake. Yace man ahabbahu faqad ahabbani wa man aghadabahu faqad aghadabani. Wanda ya so Husaini ya so ni, wanda ya fusatar da Husaini ni ya fusatar. Saboda ka ba ran da zaka fusatar da manzo Allah kuma ka ce kana so Allah saka aljanna, ba zai yi ba ne. Saboda ka al'ummar musulmi, wannan fitan da aka yi ba na 'yan Shi'a ba ne, na duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ne. Sai dai fa in kana da wani annabin ba wannan annabin ba, amma in wannan annabi ne to yayi kuka, yayi bakin ciki kafin ainihin su ainihin wato mu yanzu da muna yi. Kuma muna ainihin wato tawassuli da wanda ya nuna mana wannan hanyar, Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaky, Allah ya kara masa kariya da lafiya, Allah ya kara masa ɗaukaka, Allah ya ɗora shi akan makiya da mahasada da munafukai da azzalumai da fajirai da miyagun malamai da miyagun sarakuna da miyagun talakawa da miyagun koma da kowa da kowaye, Allah ya ɗora mala a kansa. To wannan sunna malam ya sunna ta kuma shi ma ya daga annabi, saboda shi malam addinin annabi yake yi, ba addinin sarakuna yake, yana addinin annabi ne. Shi yasa ma da yake addinin annabi nake shan wuya yanda sahabban annabi na gari suka sha wahala. Kuma al misali abin da Yazid yayi, kar ku manta fa, duk daga nan har tashin alkiyama sai an samu zuri'an gidan manzon Allah, sai an samu masoya manzon Allah. Kamar yadda Imam Hussein yake cewa ban samu ainihin wato abin nan sahabbai irin sahabbai na ba. To malam Zakzaki yana da sahabbai irin sahabbai Imam Hussein. Saboda haka mu sani cewa wannan abin da ya faru, mun ga abin da Yazid ya yi, ana karanta mana dai a tarihi ko mun karanta a tarihi da sunna da Shi'a da kowace irin ɓangaren tarihi cewa ga abin da ya same Hussein, Imam Husaini. Amma ma'abota sunna sun jajirce cewa su kan sam ba kamata ma a yi ainihin wato jiyayin Imam Husaini ba. To ma'abota masoya Imam Husaini suna jiyayin Imam Husaini, ko ka so ko baka so ba, ko ka yadda ko baka yadda ba.
To yanzu sai muka ce, to abin da ya samu Imam Hussein da shikenan, da kan Imam Hussein ya kare, sai Allah ya ce a ai Allah ta'ala ce tilkal layyanu yudawuna bainan nas, kwanakin duniya tana cewa tsakanin mutane ne. To yanzu abin da Yazid yayi shine Yazid Buhari yayi, abin da Shimru yayi shine ainihin wato Shimru ainihin wato Shimru ainihin Burtai yayi, abin da ainihin wato Ibn ɗan Murja yayi shine El Rufa'i yayi. Saboda haka muna da Yazidawa har yanzu nan suna nan a Abuja da sunan musulmi ne. Saboda Allah ba a kashe Malam Zakzaki ba? Ba a kashe shi ba, ina tambaya ne. Yawwa, to ba a kashe yan uwa a Zaria ba? Ba a cire hannu aka cire zobe ba? Ba a galalibe gawa aka cire ainihin kuɗin da ke garinsa ba? Sojoji ba su yi harbi ba? To su ma almajiran Yazidu harbi suka yi. Saboda haka kaga ba bambanci irin abin da Buhari ya yi da abin da Yazidu ya yi. To muna da Yazidu kuma yana nan a raye, amma muna tabbatar muku wallahi summa tallahi nan ba daɗewa ba sai mun ga ƙarshen ku. Malam Zakzaki sai ya ga gawan shugaban ƙasan ƙasar nan. Malam Zakzaki sai ya ga gawan El Rufa'i. Malam Zakzaki sai ya ga gawan Burtai. Duk wani fajiri sai malam ya ga gawansa, ba dai ga gawan malam ba har abada. Malam ba zai taɓa kankanta ba har abada. Kuma duk wanda ke da hannu a wannan waƙiya ta Zaria ya saurari ƙarshensa. In malami ne za ka yi mutum walaƙanci, in talaka ne yunwa ne kashe kan talauci, in kuma mai kuɗi ne kuɗin za su ƙare ka haukace. Don haka mu sani cewa wannan abin da ya faru, muna kira kuma ga gwamnatin Buhari, bayan kin kashe malam Allah ya dawo da shi. Almajiran malam wanda suke tsare kika tsare a fito da su. Malam Zakzaki a bar shi ya je ya nemi magani, ya je ya nemi lafiyarsa, tun da raina hannun Allah ne. Amma inda ba raina hannun Allah ba da yanzu akwai malam? Da yanzu ba malam. Mun san waƙiyan da ya faru duk kowane gari mun san suna da su irin waƙiya. Ana ganin an kawo ƙarshen malam shikenan, har ma wani malami, wani daƙiƙin malami a garin nan, a nan garin Suleja, wai da aka yi waƙiya a Zaria sai ke ce ya Allah, da yake gaɓo ne, ya Allah wallahi baka taɓa mun abu da daɗi irin kashe Zakzaki ba. Na ce to gaɓo, to malam ya fito ka ce ya Allah ban taɓa jin fushi da abin da kai ba. Eh mana, tun da ka ji daɗi bisa abin da Buhari ya yi ya kashe malam, to ga malam ya fito ka ce ya Allah baka taɓa ɓata mun rai irin wannan ba, tun da kai gaɓo ne. To ba ma su ba Rufa ismur tai ba, wallahi summa tallahi malam shine ajalin kafircin ƙasar nan. Malam shine ajalin miyagun ƙasar nan. Na ji an ce wani ɗan salaf ma ya fara magana ya ce anya Zakzakin nan fa zai kafa gwamnati fa. A'a, ai Zakzaki ba zai kafa gwamnati ba ne, ya riga ya kafa gwamnati. Zakzaki ya kafa gwamnati. Ana ce ba gwamnati cikin gwamnati, ga mu, mu ne gwamnati a cikin gwamnati. In kuma ka isa don ubanka ka hana mu abin da muke. Saboda ka ba abin da muka bari tun lokacin waƙiya, mun bar wani abu ne? Mun bar muzahara ne? Mun bar ta'alimu ne? Kai ƙarshe ma inda Yazidi yake Buhari nan muka tare, nan muke muzaharori, nan muke abin da muke yi. Kuma yayi kaɗan, ba Buhari ba ko Gurgur ne yayi kaɗan ya hana mu abin da muke. Saboda haka kai wannan Buharin tunda baka ci nasara ba, to idan wani Buharin ma ya zo ba zai ci nasara ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana lokacin da ainihin wato kibiya ta yi nasara akan abin nan, a jini ya yi nasara akan kibiya. To yanzu kuma mun ga lokacin da ainihin wato rawani ya yi nasara akan bindiga. Rawani ya yi nasara akan bindiga. Kuma wallahi muna tabbatar muku wannan rawani a wannan ƙasa, wannan tutar da aka ɗaga wata ran duk Najeriya in an ce ana Ashura, duk gidan da ka je sai ka ga an rubuta ya Hussein. Duk gidan da zaka je zaka tutar ya Hussein, ko kuma ka bar ƙasan ka koma Amerika ka zauna. Amma wallahi wannan ƙasa sai an hukunci da tutar, sai tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta bilbila. Kai ba ma sai ta bilbila ba, ta filfila. Tutar la ilaha ta filfila. Lokaci kaɗan ake jira, addini zai tabbata. Ku kuma ƴan uwa, abin da nake so in gaya mana shine mu samu sabati. Duk wahalar da za mu sha in dai akan harkar nan ne, shirye muke mu sha wannan wahala. Ko ba lura ba? Kun san abin da wata ran Professor Ɗahiru yake cewa Nelson Mandela wanda Ainihin wato rajin kare haƙƙin baƙaƙen fata. Yace shi Farfesa Ɗahir yake ce an kai shi inda aka tsare shi, abu ɗaya ne kawai, daga bokitin da yake bayan gida sai bokitin da yake shan ruwa. Ga sai an kawo bairo, an kawo takarda, ya sa hannu akan cewa ya yi saranda a sake shi. Yace sai da ya ɗauki takardar, ya ɗauki biron da ya sa hannu, sai ce wallahi tun da Imamu Husaini bai yi saranda ba, shi ma ba zai yi saranda ba. Kun gane? Shi ba kun ga yana kare haƙƙin baƙin fata ne, yana kare haƙƙin baƙin fata ne. To shi malam na kare haƙƙin jan fata ne da koren fata da shuɗin fata da kowane irin fata, cewa Alƙur'ani sai ya yi shari'a, an so ko ba a so ba, an yadda ko ba a yadda ba. Saboda haka yan uwa, mu ƙara jaddada wulayen mu. Labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika Imam Husaini, hayhata min lazilla. Insha Allah muna roƙon Allah ta'ala tabbatar da mu, Allah ya ba mu sabati. Na to insha Allah a Sokoto, kamar yadda ake gaya mun yanzu a Sokoto an yi waƙiya, an buɗe wuta, jikokin Yazidi sun dira a can. Sun buɗe wuta, sun an harbi yan uwa, amma ba sani ba ko akwai shahada ko ba shahada. In ma akwai dai yan media za su haska ba kowa ya gani. To mu dama ai mun riga mun faɗa, ko da yake duk garin za a yi muzahara, na san ko shekaran jiya wani mafi zama da jami'an tsaro haka akan wannan muzahara, mun musu bayani kuma sun fahimce mu. To ma in ma ka ga dama ka ki fahimta, baka da iya hanawa ko in muka yi faɗa ka ce baka fahimta ba, kuma za ka iya hanawa ba. To muna fata Allah ta'ala ya tabbatar da mu, Allah ka bar ƙarshen azzaluman nan, Allah ya murƙushe mana su, Allah ya mana faɗa da su, Allah ya hana su su, Allah ya kiyashe su da kyakkyawan aƙiba, Allah sa su yi mummunan aƙiba, Allah ya kiyaye su shiga aljanna, Allah sa su shiga wuta. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mu yi tawassul da Imam Hussein, Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara malam karama, ya ƙara malam ɗaukaka, ya ƙara kare shi, ya kuma ainihin wato bashi yancinsa da dama yancinsa ne, ya fita jina lafiya shi da matarsa Malama Zina. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya tabbatar da mu.